Mata su kwatanta ko bakin
Free passport Zakzaky! Free passport Zakzaky! Free passport Zakzaky! Allahu Akbar!
Ya kamata ku amsa. Ya kamata mu amsa.
Free Palestine! Free, free Palestine!
Ku ɗan tsaya.
Free, free Palestine! Free passport Zakzaky! Free passport Zakzaky! Free passport Zakzaky! Free passport Zakzaky! Free, free Palestine! Free, free Palestine!
Eh, haka suke zuwa.
Kuma an yi.
Ahalin gidansa ahalin haiba da kwarjini. Kuɓutar da al'umma sun bayar rai da jini. Jagoran ne kira bana jama'a yunkuro. Al'amarin Falasɗini mi shi ma yunkuro.
Ɗani ne mutumin nan, amma kuma yana ƙoƙari wallahi. Gaskiya an haka ne, matan nan sun yi kamar ka ga yanzu da na ga kamar su ne a tsakiya, yanzu kuma yana gaba ɗaya matan ne ma a ƙarshe. Eh?
An datse ba.
A datsewa aka yi?
An tana ba.
Yawwa, shi ne ke ta ƙare.
Da wanda suke goyon bayan.
Ya
Al-Qudus lana. Al-Qudus lana.
Commander.
Al-Qudus lana. Ya Ahmad Namo.
We are all Palestine. We are all Palestine. We are all Palestine. Free, free Palestine. Freedom for Palestine. Ya Aba Ahmad. Allahu Akbar. Ya Aba Ahmad. كلنا أحمد. Ya Aba Ahmad. Ya Aba Ahmad.
Ne kaman guda uku. Sako na farko dai saƙon fata. Wani lokacin a ɗabi'ar ɗan adam in ya ga lokaci yana yin tsaho, wani abu da yake so ya cin masa bai cin masa ba, to sai ya fara tunanin anya kuwa hakan nan tawa za ta cimma ruwa. To ga amsar, in dai ka jure to haƙa ka za ta cimma ruwa. In ka ga rijiya ba ta yi ruwa ba, to mai haƙan ne ya sare. Muna da tabbacin cewa wannan gwagwarmayar, wannan fafutukar ta faɗa da zalunci ƙarƙashin musulunci, gwagwarmaya ce dama wadda aka faro tun lokacin annabawa. To ai in kana bin tarihin annabawa, dukkan annabawa sun yi nasara, ko ba haka ba? To mu ma za mu yi nasara. Wannan gwagwarmaya ta ahlul baiti ce, kuma dukkanin ahlul baiti su suke yin nasara, mu ma za mu yi nasara. Wannan gwagwarmayar ta Imamul Hujja ce, ajjalallahu farajahu sharif, kuma shine wanda tun kafin ma ya fara gwagwarmayar aka ba shi garantin cewa ya yi nasara, wato zai yi nasara. Ya kaga gaiban nan da Imamul Hujja yake yi, to ai yana yin ta ne saboda ya fito ya haƙaƙar da wannan nasara ɗin. Shi nasararsa abu ne fi ma labudda, kuma yana nan zai bayyana kuma zai yi nasara. Saboda haka masallacin Al'aqsa, Baitul Muqaddis, ƙasar Falastinu ta ma sami yanci ta gama. Ba wannan ba ma, wannan nahiya tamu ta Najeriya wadda mu ma muke cikin mulkin mallaka, a wannan nahiyar tamu wato tuta ta la ilaha illallah Muhammad Rasulullahi za ta fulfula, kamar yadda muke fulfula tutar nan ta Falastinawa. Muna nan wani lokaci yana tafe, adalci ƙarƙashin musulunci zai tabbata a wannan nahiyar. Muna nan wani lokaci yana nan tafe, wato duk abin da za a yi a ƙasar nan sai an ce ƙalallahu ta 'yancin Falasɗina, amma ga shi har yanzu sai in ce maka kwantar da hankalinka, nasara tana nan. Kuma ma yanzu ai nasara ake yi, ko baka gani ba ne? Duba da mai ganin mana. Sanda aka fara gwagwarmaya Falasɗinawa, to Falasɗinawa ba su da komai sai tsakuwa. Yahudawa za su zo da bindigogi suna harbi, su kuma suna sunkuyawa suna ɗaukan tsakuwa suna jefa musu. Amma yanzu irin ci gaban da aka samu, gwagwarmayar ta matsa, gwagwarmayar ta canza, gwagwarmayar ta juya. Yanzu ba tsakuwa kawai ake cillawa Yahudawa ba, idan kana kusa da ƙasashen guda biyu za ma ka ji ƙarar mizayil na Falastinawa masu tsakuwa can fa ajiya. To yanzu za ka ji ƙarar wato ainihin mizayil ɗinsu yana kyu daram dam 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 dam. Saboda haka ana ci gaba, ana ci gaba. Mutumin da yake da tsakuwa a jiya yanzu kuma yake da mizayil, to ka san menene gobe zai faru? Mu ƙara ƙwallon salati ga annabi da alayensa. Wato an yi muzaharorin Kudus a ƙasashe daban-daban na duniya, ciki har da Najeriya. Kuma a Najeriya an yi a garuruwa daban-daban. Samun mu a yanzu ba inda aka buɗe wuta in banda Abuja ɗin da kuma Kaduna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Har ma muna da labarin cewa Allah ya arzuta ɗaya daga cikin 'yan uwa da shahada a Abuja, wanda ake ce masa Halifa Suleja. Kuma akwai masu rauni, masu raunuka da yawa. Wannan mu a wurinmu ci gaba ne. Mu a wurin to alamu ne na nasara. Kar ka samu damuwa. Amma idan ka ganta lakwakwai lakwakwai lakwakwai, to da matsala. Amma idan ka ganta da zafi zafi, to alamu ne na nasara. Shi isa wata kalma ta gwagwarmaya ta duniya wadda Malam Zakzaki ya shahara da ita, yana cewa "Their worst is our best." Their worst, mafi munin abin da za su iya yi ba shine kisa ba, to mu kuma is our best, shine mafi kyawun abu a gurinmu, saboda suna kashe mu ne, suna kashe mu ne, mu kuma muna hango alamun nasara. Suna kila a'a, zai shiga ƙarƙashin ƙasa ne ko zai tashi sama. Idan ya shiga ƙarƙashin ƙasa, akwai bayan Allah suna nan suna jiransa. In ya sama, akwai bayan Allah suna nan suna jiransa. In ya tsaya a wannan doron duniyar, akwai ɗan gwagwarmaya ire-irenmu muna nan muna jiransa kuma muna kallonsa. Idan mu idansa, abin da suka yi mana sai mun rama. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! La ilaha illallah! Muhammadur Rasulullah! Free, free Palestine! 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 Al-Qudus lana. Idan ba a saki fasfot ɗin nan ba, mu muna ji cewa duk abin da ya samu malam su ne, ko ba haka ba? Su ne. Saboda haka in dai ba so suke a daina tafiye-tafiye a ƙasar ba, duk ma a haƙura da tafiye-tafiye, ko ma in zauna a ƙasar ya zaman jango, duk abin da zai faru ya faru. To ai maza a saki fasfot ɗin malam Hazai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.